Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 80. A Jigawa aiki sosai ya sha kan Mufrad bai ma Mufrad ya sha aiki sosai bai ma samu damar jin abin da ake ciki a Kano ba. Bayan an kammala aikin komai ana washe gari za su taho Kano da baban shi. Juyi kawai yake shi kansa a kan gado, zuciyarsa ta kasa samun wata nutsuwa a cikin dare. Bayan sun idar da sallar isha'i da ya samu nutsuwa shi ne ya fayyace ma mahaifinsa duk abin da yake afkuwa tun daga farko. Ya shirya shiru yana sauraron sa har ya gama shiru bai ce mishi uffam ba. Akan haka yau bai samu ya yi bacci mai kyau ba saboda duk sanda ya juya yakan tuna cewa tunda ya fara magana jin shi kawai ya shirye bai ce masa uffam ba. Ya ga har washe gari ma hakan banda gaisuwar shi da ya amsa bai ce mishi komai ba. Yau ne rana na huɗu a Jigawan da ya zo daidai da kwanakin komawar su Rufaida sabon gidansu. Su kuma sai yau suka kammala aikin gaba ɗaya, so za su dawo Kano a tare. Ƙarfe 11 ya shirya ya yi bayaninsa a babban hall ɗin wajen duk wanda aka ba fam ɗin ƙungiyar MBMWO, Muslim Businessman and Women Organization. Kowa ya zo wajen ya halarci taron. Aina'u ba ta sanar ma kowa a gidan ba, ita ma ta biyo Sasina suka taho. Tun zuwanta nan aka nuna mata mijinta daga nesa, daga nan kuma shi kenan ta nemi nutsuwarta ta rasa. Dan sosai ta san halin shi, baya yarda matarsa ta yi tafiya har wani waje ba tare da sanin shi ba. Tana ta ɓoye kanta a cikin taro amma ba hakan yana suka ci karo da juna ba. Mufrad ya sha matuƙar mamakin ganin ta duk da ma ta tsorata, amma da ke a gaban ƙawayenta ne sai ta fuske ta fara ɗaga mai kai da kuma nuna cewar kamar bata ji komai a cikin ranta ba. Bai ƙara kula ta ba kuwa hankalinta ya tashi amma girman kanta ya fi mata. Bayan haɗuwar kicibis da suka yi ya tambaye ta me take a nan ɗin, ta ce mai ta zo business ne, bata ƙara masa wani bayani ba. Da abin a ransa ya bi babansa suka wuce Kano, ita ma ji kawai ta yi wai har ya tafi. Daga hankalinta bai jikinta, hatta da dariya ma wuya ya so mai yi mata, bata ma iya ƙarasa abin da take ba, kawai ta zame ta wuce Abuja cikin gaggawa. Ƙarfe 5 daidai na yamma suka isa garin Kano. Har yanzu baban shi bai wani kula shi ko ya nuna alamun wani abu na fushi ko ɓacin rai a game da shi ba. Amma yanayin shi yana bala'in ɗarsa masa fargaba a cikin ransa. Suna sauka daga jirgi Mufrad ya zame ya bar shi a wajen bai bi shi gida ba. Ya hau neman layin Imad ɗin ya ci sa'a kuwa ringin ɗaya ya ɗauka. Ya ce masa yana shopping mall a kusa da su. Daga nan ya wuce ya same suka ƙarasa can gidansu ya samu ya huta ya yi wanka. Wani gajiyayyen bacci ne ya kwashe shi ba shi da farkawa ba sai ana dab da shiga sallar magariba. Daga ta nan ɓangaren kuwa Hajiya Mama sosai ta yi farin cikin ganin ɗanta Zaidu da suka jima ba su ga juna ba, sai dai murnar ba kamar kullum ba don daga yanayin tambayoyin da yake mata ta san da maganganun sosai a bakinsa, kuma a ranta ta saka koma me dole ta ɗau matakinta, tuntuni take ta cewa za ta ɗauka a kansu. So kafin ma ya kawo maganar yayansa Bukari ta soma ta rashi tare da masa faɗan ƙarfin hali akan yadda abin ya kasance. Shaf ta mance da cewa ita ta ce mishi ba za ta yafe shi ba in har ya shiga lamarin ɗan uwansa Bukar. Duk abin da su Mafarad suka yi sai da ta ƙara maimaita masa kaf don ta san ba lallai Mafarad ya fito fili ya ta zuba ba in ba ran shi a ɓace yake zai yi masifa ba. Ta san shi baya son tsawaita wani magana. Ita kan filla-filla ta barbaɗa masa magana bayan ba ta rage komai ba sai da abin da ta mance. Murmushin da ya fi ciwo ya shirya shimfiɗa a fuskarsa ba tare da ya furta uffam a wajen ba. Yau ya ji baƙin ciki matuƙa a ransa da ya ji an ce Da shi ne kawai ɗan uwansa bai son ya yi zumunci. Amma a ransa godiya ya wa Allah, ya ce alhamdulillah tunda yanzu sun samu wata dama da wata hanyar da za su taimaka wa su Rufaida. Kuma da sauyawar ɗansa Mufrad da ya daɗe yana so ya sauya ɗin. Ya yi matuƙar farin ciki da sauyawar ɗansa da akan family ɗin. Yau sai ya ga kamar ma ɗan nasa ya nuna jarumtarsa a kan lamarin family har ma fiye da yadda suka yi zato. Hajiya Mama kuwa ko a jikinta yau sai da ta gan shi ma ta soma burin cewa za ta bi shi su je Abuja. Ta ce wannan karon za ta je ne ta ga me ke faruwa a can. Tun da Kiyan ya kira ta a waya ya gaya mata za su dawo hutu sati na gaba. Tun a nan ta soma tuna mai da batun cewa tarbiyyar 'ya'yansa ya yi ƙasa, don haka 'ya'yansa mata ba za su ƙara yin wani karatu a ƙasar waje ba. Ta ce daga sun dawo hutu a Najeriya za su ci gaba da karatu, kuma nan gaba aure kawai za a yi musu a huta. Babu yadda ya iya ya amince. Hira kaɗan ya mata sannan ya tashi ya bar ta ya wuce sashensa domin ya huta saboda gajiya ne sosai a jikin shi. Wani irin shiru ko ina ya ɗauka a yayin da za ka iya tsintar kowane mahaluki yanzu a cikin gidansa. Wasu ma ba su farka daga bacci ba. Rairayin sanyin iskar safiya ce take bala'in busawa. Wata iska mai sanyi da daɗi tana saukar da tsananin ni'ima da kwanciyar rai tana kaɗawa game da mamayar zuciya duk wani mahalukin da ya raɓe ta a sanyin safiyar. Su biyu ne kacal a zaune a cikin masallacin ƙofar gidansu. Sun idar da sallah, Imad na inda ya yi sallah hannun shi riƙe da carbi, yana ya saka wata jallabiya ta Egypt mai tirikwata hand a jikin shi, yana fidda wani irin mayen ƙamshin turare mai kama zuciya. Azkar ɗin shi yake ta yayin da Mufrad ya zauna ta gaba sabida karatun Alƙur'ani shi ya fiye yi da safe. Hankalin shi da nutsuwarsa gaba ɗaya yana ga kan karatunsa ne wanda yake yi a cikin karama da jin daɗin fidda sautukan muryar shi mai tsananin daɗin saurare. Karatun Ƙur'ani ya zamto tamkar wani madafa ce a gare shi da rayuwar shi, duba da yanayin nauyin da zuciyarsa take masa da kalar ruɗanin da yake jin kanshi a ciki. Shi ma light brown jallabiya ce a jikin shi wacce ta haska shi sosai. Yana idar da karatun suka tashi suka bar masallacin suka nufi cikin gida a tare. Cikin nutsuwa Imad ya buɗe musu ƙofa suka shigo. Ya juya ya kalle shi yana nuni da bakin ƙofar sashen mahaifiyar shi, wanda ba zai iya wucewa ba tare da ya je ya ga murmushinta ba. Ya fi son a kullum ya kasance mashi kawai za ta fara nuna shi kawai za ta fara nuna kyakkyawan murmushinta mai saka ma zuciyarsa nutsuwa da kwanciyar hankali. Muryar shi mai tsananin daɗi da taushi ya ce, "Man, za ka tafi, ni zan je in tashe ta daga bacci." Gyaɗa mashi kai Mufrad ba tare da ya kula ba. Wucewa ya nufi hanyar ɗakinsu. Imad kuwa ya nufi ɗakin maman shi. Yana yin sallama ya samu dab za ta miƙe kenan da kan sallaya. Ji ta yi an nannaɗe ta daga baya cikin wani irin shauƙaƙƙiyar runguma. Ya kwanta a gadon bayanta a mugun shagwaɓe ya rungume ta tsam kamar ɗan ƙaramin yaro. A take ta lumshe idanunta jin daɗin yadda yake yi mata. A hankali Mufrad ya buɗe ƙofar ɗaki ya shigo ciki, daga bakin ƙofar ya ɗan tsaya da kallo ɗaya bi ɗakin, ganin kan gadon su kace-kace a hankali ya ƙaraso ciki. Tsugunawa ya ɗaga throw pillows ɗin da suka zube a ƙasa sannan ya mai da su wajen zamansu. Wannan duk aikin Imad ne. Hmm, ya ce a ransa cikin sauke ƙaramin numfashi. A ce mutum bai iya bacci ba sai ya rungume filo. Ya ga iya wajen baccin shi ne kawai a cikwikwiye kamar na wanda ya kokawa da kura a cikin mafarki. Kada kansa ya yi ya hau tattara bedsheet ɗin ta gefe. Ya ɗan jajja inda ya kurkuce ɗin suka koma daidai sannan ya gyara gadon tsaf ya yi kyau. Kasala yake ji har cikin zuciyar shi irin jin nan da ya yi gaba ɗaya.
Ya yi sufa a kan gadon ya gan shi a kwanciye ko ya rufe idon shi ya gama baya duniyar. Ita take kwasar shi, amma kuma ya san ba zai iya ragwabar da kanshi a haka ba. Ya tuna fa komai ya tsanani maganin shi Allah, bayan haka zai ci gaba da miƙawa Allah kukan shi. Zai na faɗawa Allah Subhanahu wa ta'ala damuwoyin shi, ba zai yi sanyi ba, ko da kuwa zai faɗi ya ƙara tashi ne. A ransa ya ƙudiri cewa bin hanya ta samun cin nasara da mafita shine ka yi haƙuri, domin Allah ba zai taɓa ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfin zuciyar shi ba. Daga tsayin idanun shi take Daga tsayen da yake idanun shi yake nuna masa gadon da ya gyara lokaci guda ya yi kyau. Ya ji gaɓoɓin jikinsa suna masa wani tuƙuƙin nauyi da ƙarfi da kuzarinsa suna ragabewa a hankali. Har ya kai ga ya koma bakin gadon ya zauna. Jikin shi a mugun mace cikin wani yanayi ya sunkuyar da kanshi can ƙasa. Wani shiru ne ya sauka a wajen. A bazata wani nauyin ajiyar zuciya ya kubce masa. Ɗago kanshi ya a hankali yana mai sauke ajiyar zuciya, don a yanzu ji yake kamar shi kaɗai ne ya san me yake ciki da zuciyarsa, don kullum burinta take yunƙurin azabtar da shi. Hannunsa ya saka kan ƙirjin shi tare da dafi daidai saitin zuciyar shi take da lumshe idanunsa sosai kamar wanda yake murajin jiyo wani sauti, wato abin da ɗan adam ya rasa a rayuwarsa shi zuciya ya fi hargagi da zugi a kai. Har yau shi dai yana nanike da wannan jimamman burin nan nashi na samun mace mai tsananin son shi da kulawa da shi, wanda shi ma zai so ta da dukan imanin shi, su mai da kansu tamkar jini ɗaya, su yi ta rayuwa mai bala'in daɗi. Har yau zuciyarsa tana masa zugin da ba zai iya sosawa ba, ko in ce ba mai sosa mashi wanda wajen har abada. Tafin hannun shi ya zuba a kan fuskar shi yana mai jin tausayin kanshi, don kuwa ya san hakan zai iya zamowa wata muhimmiyar jarabawa ce ga rayuwarsa. Tuna tun sanda Allah ya taso da shi ya ba shi komai na rayuwa, kyan jiki, kyan hali, iyali da komai da komai, familinsa ɗaukakakke, rayuwa mai tsarki da tsafta kuma babban aiki, ga lafiya ga arziki, kuma har yau komin shi akan sa'a da nasara yake tafiya. Wani hawaye mai zafi ne ya ji ya sako masa tsilli ɗaya daga cikin ƙwayar idanun shi, yayin da ya shiga zame hannun shi daga fuskar shi a mugun karsashi, muryar shi har rawa-rawa yake. Mamakin kansa ya ji jin wai ƙirjin shi na bugawa da raɗaɗin zafi kamar zai ɓallo ya yi waje. Astaghfirullah ya furta a yayin da ya ƙara lumshe idanuwansa cikin tsananin mutuwar jiki. Wasu maƙudan hawayen da bai san kansu ba suka ƙara zubowa daga cikin idon shi suna bibiyar kuncin shi kamar an kunna su. Jin kansa ya yi kamar wani butulu wanda bai yi adalci wa ni'imar da Ubangijinsa ya ɗora shi a kai ba. Yana ganin kamar don Allah bai ba shi kalar soyayyar da yake mutuwar muradi a rayuwar shi ba, ai bai kamata ya kasa iya danne zugin a cikin zuciyar shi har haka ba. Amma ko da yaushe hakan yake ji, wani irin ji yake ji da yake zuwan mai a bazata. Shi kansa ya san yadda zai soma yakice abin da yake ji da tuni ya yi nisa da aikata hakan, don kuwa yana matuƙar azabtar da shi, yakan ji ya matuƙar karaya da lamarin rayuwar shi sosai. Duk ƙoƙarin da yake yi akan aurensa sai yana ganin kamar duk abin da yake a banza yake yi, domin kuwa babu wani ci gaba. Tafin hannunsa ya saka ya share hawayen shi cikin ƙwace kansa da ƙarfi daga cikin wannan ruɗaɗɗen yanayi. Ya fi minti 3 a zaune ba tare da ya ƙara yin tunanin komai ba, banda nauyin ajiyar zuciya babu abin da yake saukewa. Tashi ya kwaɓe jallabiyarsa ya rage daga shi sai boxers ɗin shi wanda ya kama shi. Sosai ya nufi banɗaki ya yi wanka sannan ya fito.
Imad ne yake ta mai knocking, shi kuma tuni ya limshe idonsa. Yake gaya mai cewa wayar shi yana ringing, murya can ƙasa ya gaya mai. Ɗan yatsuna fuska ya yi cikin kasalalliyar murya ya ce, "Wa yake kira?" Kallon screen ɗin ya yi ya ga matarsa ce Ain da alamar zuciya a ciki, ya ce, "Bebinka ce, ta yi missing ɗinka." Bai san sanda tsaki ya kubce masa ba, idon shi ya lumshe ya ce, "Da Allah ka tafi, ka wani shigo mutum yana wanka. Kana sa ni magana a cikin bayan gida." Da kama jikin ƙofar Imad yana ‘yar dariyarsa cikin ƙirji ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, bayan gidana babu aljanu, kamar ɗakin bacci haka yake." Mufrad ya ce, "Amma ai akwai Allah, don haka ka fita malam." Hannun shi ya ɗaga sama ya ce, "To shi kenan, in ta ƙara kira sai in iya da shi." A hankali ya ce, "Ka ɗauka ku yi ra'ayi, matata matarka ce." Wani kallo Imad ya jefo mishi sannan ya juya kansa a yangance ya bar wajen yana cewa, "No, no, ai nawa ai sai kai kaɗai." Saka wayar ya a silent sannan ya ajiye ta a gefen shi. Ya ci gaba da WhatsApp chat ɗinsa da Malak. Yana buɗewa kuma saƙonta ya ga ta rubuta, "Yaushe za ka zo ne?" A take ya maida mata amsa ya rubuta, "In Mufi ya tashi a bacci za mu zo wajen ya Shek." Alamar jinjina ta turo mai ta ce, "Ina jiranka." Ya rubuta okay, ta san in bata ce hakan da sauri ba nan da nan hirarsu zai dawo na Rufaida, shi kuma bata san yaya za ta yi ba. Duk wani labarin Rufaida ta gaya masa, ba wani labari da bata gaya mishi ba. Ta ga ya rubuta "To sai na zo." Bata ma amsa saƙon ba ta kashe data ta koma kan gadonta, a hankali ta ajiye kanta a kan filonta tare da rage hasken wutar bedside lamp ɗinta ta lumshe idanunta. Ba ta da wani tsari na tafiya makaranta yau saboda ba wani serious ake da lecture ba. Shirye-shiryen matric ma ake musu next Friday, sannan kuma kyautar da za a iya bata bai fi a ce ƙawarta Rufaida za ta rufa mata baya a wannan muhimmiyar ranar ba. Lumshe idonta ta cikin bargo ta ƙara ƙanƙame filo, daga nan bacci ya ƙara kwasar ta. Imad na zaune yana daddana wayar shi ya ji sautin murɗe ƙofa, yana ɗaga ido suka ci karo da juna. Harararsa Mufi ya ɗauke kai ya nufi gefensa ya ɗau wayarsa da ya ga hasken a kan sikirin. Imad ya ɗan leƙo da kansa cikin matse muryar shi ya ce, "Ain ce fa take kira." Hararar shi yayi yana mai ɗauke fuskar wayar, "Ka je ka yi wanka." Imad ya miƙe tsaye, "Ai ba sai ka kore ni ba. Dama dole na baka waje a ci soyayya lafiya." Ko kula shi bai yi ba ya ɗauki sabon towel ya wuce bathroom, shi ma ruwan ɗumi ya cika a bathtub. Ya tuɓe kayan shi sannan ya lime cikin kumfar ya wani irin limi ya rangabar da kai kamar ɗan ƙaramin yaro. Ajiyar zuciya Mufrad ya sauke sannan ya nemi waje a bakin gadon ya ɗan ɗofana tare da wayar a hannunsa. Da wayar na shirin katsewa ya ɗauka tare da kara a saitin kunnen shi. Wani shiru ya ji, can ya ji an sauke ajiyar zuciya. Cikin muryarta da ke fitowa da ɗarɗar ta ce, "Baby, kana ina?" Cikin shaken murya ya daure ya ce, "Hmm." Ya ce "Hmm" kawai. Ta ce, "Ka tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau. Sai yau kika ga damar nema na?" Daga kwancen da take ta miƙe zaune tare da katse shi. "Ba haka ba ne, ka dakata min malam. Wallahi ka ban haushi. Ranar da na ce ka dawo ka ƙi dawowa ka share ni." Cikin taron numfashinsa ya miƙe tsaye ya ce, "To wannan shine zai sa ki ɗau ƙafa ki tafi ba tare da izini na ba?" Da sauri ta cafe maganar a bakin shi cikin karairaya murya da yanga. "Ai shi ya sa na kira ka, ka yi haƙuri." Tsaki ya ja a ƙasan wuyan shi bai ce mata uffam ba, ya ma aje wayar a gefen shi. Haka yana ƙoƙarin shafa cream a jikin shi. Wani tafasa ƙirjinsa ya hau dan daga nan yana jiyo abin da take cewa. Wai maganar business ne kuma ka san ba a wasa da shi, abin da take gaya mai kenan. Kuma ƙawaye na duka za su je shi ya sa muka tafi. Don haka ba ni da right ɗin da zan ce ba zan bi ka ba. Duk laifinka ne da ka dawo kamar haka.
Har ta gaji ta shiru bai ce mata uffam ba. Jajayen leɓɓansa ya ciza kaɗan, a ran shi ya gama kubulewa da mita, wato business ɗin business abokan business ɗinta sun fi shi kenan. Bata ma damu da yadda zai ji a ransa ba. Wata zazzafar iska ya fesar ta bakin shi tare da lumshe idanunsa cikin fesar da wani muskilallen numfashi a hankali ba tare da ya buɗe idanun nashi ba. Ya ce, "Shi kenan, kin san me?" Ƙirjinta ta ji ya buga. Ya ce, "In kina so in yi haƙuri kafin da Abuja in same ki a gidana." Buɗar baki ta cikin mamaki kafin ma ta ce wani abu har ya datse wayar ya jefa ta a gefe. Tashi ya bar wajen ya wuce straight gaban mirror, zama ya yi tare da ɗaukar soap comb ɗin shi da kuma olive oil ya gyara sumar gashinsa. Wani iri Aina'u ta yi da wayar a hannunta, wani makahon tsaki ta ja ta miƙe tsaye tana wuce. A mugun hasala hannunta har yana mata zafi tsabar yadda ta makure shi a zafafe. Hannunta ta naɗe a ƙirjinta tana jan tsaki ta wani mugun haɗe ranta tamkar wanda yake a gabanta yana kallonta. Cikin kumfura fuska da jin haushi ta ce, "Sai dai kai ta fushin, wallahi ni dai ba zan je ko ina ba, a nan gidan zan zauna." Wani tsakin ta kuma saukewa cikin diri da ƙarfin girman kai ta fusgi jikinta ta wuce bathroom ta haɗa ruwan wankanta mai uban ƙamshi ta tattala masa shower gels a cikin kumfar milk and honey gel ɗinta ta lumshe kanta a ciki. A hankali tana ɗan gogawa jikinta soso mai tsananin laushi. Can cikin tunani ta taɓa bakinta tana ji gaba ɗaya ita fa an raina mata ma wayo. Bayan ta gama wanka wani fin kaya ta ɗauka ta sa masu kyau sosai. Ta tafi domin ta kira Maryam tunda ita ba ta kira layinta ba. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.